Baba Suda, Sarkin Labari.
Abin yana damun al'umma, amma su masu yi ko a jikinsu.
Ke sakamakon dai abu ne wanda uzuri ne wanda kowa ina ka iya samu ka iya cewa za ka yi ne.
To haka dai babu daɗi mutane suke ta gani suna jin kunya su kau da kai.
Gaskiya ni ina jin baƙin ciki sosai, dole za ka ji babu daɗi.
To gari kamar Kano cibiya ta kasuwanci mai karɓar baƙi, amma hukumomi sun gagara samar da makewayin a wadace?
Wannan tsari na gidan wanka a cikin unguwa, public toilet da ake yi, shine mafi kyau, mafi dacewa a wannan rayuwa tamu.
To za dai mu ji ƙoƙarin mahukunta akan al'amarin ko kuwa dai abin zai gagari kundila ne. Kuma bayan tambayar mu ta tabɗijan a yau ta ko menene tsatso?
Tsatso, ta, ni dai wallahi ban san me tsatso ba.
A hannu guda kuma an gargaɗi manoma a karkara da zarar amfaninsu na gona ya nuna to su yi hanzari su girbe su kuma kwashe a lokaci guda, saboda wai yanzu fa masu bin dare suna ƙara yawaita.
A yanzu ma nan naje na ɗauko wannan, a yau na girbi, a yau na ɗauko shi. Shi an ce musu abun ka yafi ka dabara.
To wasu dai su tun ma gabanin tasu gyaɗar ta kammala nuna ta yi ƙwari an bi dare an haƙe ta tun daga tushe.
Ai ga ta nan far ina aka cire, an cire ta.
Tabɗijan, to ka san fa ita gyaɗa ta daban ce, ko ba a dafa ba ma sai ka ga an ci an sha ruwa. Don haka masu gyaɗar sun yi ayari sun tafi wajen dagacin garin da ganyen gyaɗar a hannu, ko suna nufin zai biya su ne, ko kuwa dai me suke nufi, ku dai kai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Abdullahi Sauran Ɗinki ne ke muku sallamar. Ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis jajiberan Juma'a, wadda gabanin mu nutsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya jinjina wa wani matashi Yusuf Suleiman Sumaila wanda ya nuna gaskiya da bin doka. Matashin ya ɗauki albashin da aka biya mahaifinsu da ya rasu ya maida shi cikin baitulmalin jihar Kano domin ya ce ba haƙƙinsa ba ne. Mai taimakawa gwamnan Kano a dandalin sada zumunta na zamani Abdullahi Ibrahim ne ya bayyana hakan a shafinsa na Twitter. Malam Abdullahi Ibrahim ya ce a Oktoban shekarar 2022 mahaifinsu ya rasu, amma sai gwamnatin jihar Kano ta ci gaba da biyan albashin har zuwa watan Agustan shekarar nan da muke ciki. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike da ta'aziyarsa ga iyalai da 'yan uwa da abokai da mabiyan fitaccen malamin addinin musuluncin nan Sheikh Abubakar Giro Argungun wanda ya rasu a yammacin Laraba. Shugaba Tinubu ya bayyana mutuwar malamin da babban rashi ga ƙasar nan baki ɗaya sakamakon irin gudunmawar da yake bayarwa wajen yada ilimin addinin musulunci da gyaran tarbiyya a ƙasar. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Ramlat Labaran Tanko da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda halin matsin rayuwa yake ƙara sawa zaman makoki yana yin baya.
Saƙonmu na farko cewa yake zaman makoki dama al'ada ce ba addini ba, idan wuya ta yi wuya ai sai a daina mu shafa wa kanmu lafiya. Saƙo daga Auwal Mai Shayi Kaduna, zaman makoki ya yi tsada. Saƙo daga Ruƙayya Murtala. Baba Suda, ai tuni an daina zaman makoki sai dai a yi gaisuwa a tashi. Saƙo daga Sallau Mai Awo Ƙarfi 'yan shinkafa. Zaman gurin makoki ko zaman jigata wanda aka yi wa rasuwa, daga Alƙasim Ishaq Dukko. Allahu Akbar, zaman makoki ya fara wuya sakamakon yadda rayuwa ta yi tsada. Sako daga Sani Usman Tudun Wada. Yanayi ne na rayuwa ya sa mutane suka ƙaura. Zaman makoki sai dai Allah ya rufa mana asiri. Sako daga Abdullahi Kibiya. Sakon Amina Suraj cewa take gaskiya daina zaman makokin ma shi yafi, sabida yi da mutane kawai ake a maimakon yi wa mamaci addu'a. Sakonmu na ƙarshe cewa yake Baba Suda, rayuwa ta yi tsada gaskiya, amma kamata ya a dinga zaman uku sai a tashi, daga Rayyana Abubakar.
Jigon rahotanninmu a yau Zai kalli batun abin da ya daɗe yana ta damun al'umma ne kuma ka jima ana ta maganganu a kai, amma dai har kawo yanzu an kasa kaiwa ga gaci. Ɗaukar mataki mai ƙarfi daga gun mahukunta abin ya ci tira. A hannu guda su ma kuma waɗanda suke yi ɗin har yanzu fuskarsu da toka sun bar shi ne ta ba sa jin kunya. Don haka sai suke ta yin abinsu a bainan nasi a gefen hanya babu ruwansu ko a jikinsu.
Ina zuwa fegi, toilet ɗinmu ya cika kuma ban da hali, ina zuwa in je in yi. Matsuwa ce take sa ni in yi a bakin kwata in sai ruwan tsarki, saɓanin in je gidan wanka in yi.
Sakamakon banɗakin mu muna da yawa, kafin na tsaya na jira da asuba sai na je ne a kwata ko a hanya, har kan bola.
Ke sakamakon dai abu ne wanda uzuri ne wanda kowa ina ka iya samu, inda za ka iya ɗan sakayawa inda ba kowa ne zai ke wannan ba, za ka iya cewa za ka yi ne.
To haka dai mutane masu wucewa suke ta gani suna jin haushi ba daɗi sai dai su kau da kai suna jin kunya.
Ai ba na jin daɗi wannan tsari na gidan wanka a cikin unguwa, public toilet da ake, ai shine mafi kyau, mafi dacewa a wannan rayuwa tamu. Amma ka zo haka kawai kana tafiya ka fito ka zo bakin titi kai ba haya a cikin gari irin wannan unguwa ta sarakuna da manyan malamai, a ce ana samun irin wannan.
Ni a karan kaina gaskiya bana jin daɗi.
Gaskiya ni ina jin baƙin ciki sosai, dole za ka ji babu daɗi.
To ba ma wannan ba, ai akwai kuma illa ta lafiya, a sakarwa mutane poison guba su cutu, ga damuna duk ruwa ya kai shi ko ina ya gauraya. Shi ya sa ma jami'in kula da lafiyar al'ummar Abdulkadir Musa Magashi da ke asibitin Kumbotso ya ce suna da hanzari.
Yin tsuguno a kan titi tana da illa ga al'umma baki ɗaya, ba babba ba ga yaro ba. Ɗaya daga cikin illar da take faruwa idan mutum ya bayan gida ya bushe, iska ta ɗauko, tana ƙunshe da ƙwayoyin cututtuka wanda idan mutum ya shaƙa yana iya bayuwa ya kamu da abin da muke kira kwalara, wanda ita kuma kwalara nan da na ruwan jikin mutum yake fita, kuma ba ruwa a jikin mutum ba rayuwa, wanda yana iya bayuwa in bai samu taimakon gaggawa daga asibiti ba ko ma'aikatan lafiya ko likita zai iya rasa rayuwar shi. Da abubuwa da yawa wanda yake kawo shi na cututtuka, sannan ga gurɓata muhalli ko ruwa na al'umma da ake sha, masu zuwa cikin rafi su je su yi kashi, wanda yana cutar da al'umma da rayuwarsu da lafiyarsu.
To wai shin ina masu gidajen wanka ne?
Gidan wanka alhamdulillah, duk da dai canjawar yanayi har yanzu dai bai wuce ₦50 ba. Da muna kwasan nan ne 8,000, 9,000, 10,000, ya kai 12,000, yanzu 25,000 ne gaskiya ake kwasan banɗaki. Da ₦30 ne sai muka mai da shi 50 sakamakon an samu tashin yanayi. Fitsari kuma ₦10 ne gaskiya. Ko alwala wannan ba na karɓar ma kuɗi gaskiya. Wannan ai har yanzu ba za a rasa irin su ba, dan ko nan ɗin in aka shigo wani lokacin za ki ga mutum ya shiga ɓangaren wanka, ya yi wanka kuma ya yi ba haya a ciki, ko kuma ya yi a ciki ya kora a baya. Wannan in na kama shi ina kaiwa kwalli, idan ban kai shi kwalli ba zan ci shi tara nan take, zai ba da 500 in zo in gyara waje. In kuma bai yadda ba za mu tafi kwalli da shi, a je a hukunta su a ci.
To su kuma gwamnati me suke a kai? Ga abin da jami'in wayar da kan al'umma a ma'aikatar muhalli ta jihar Kano Ismaila Garba Gwammaja ya gaya wa jakadiyar labarin Salma Hamisu Musa.
Gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewar ta daƙile wannan al'ada, domin akwai doka ma wacce aka yi, wacce idan aka kama mutum wannan doka za ta yi aiki a kansa, wanda take da babu ita, amma yanzu an samar da wannan doka domin hukunta masu yin wannan ta'ada ta yin ba haya a fili inda bai kamata ba. Kuma ina so in tabbatar miki da cewar yin wannan ɗabi'a ba wai ƙarancin banɗakunan ba ne yake kawo haka, a'a, ɗabi'a ce kurin ta mutane ta sabo. Akwai wanda ya saba shi in ba a filin nan ba ma bai zai ji daɗin yin ba hayar ba. Saboda haka a nan muna kira ga jama'a dukkanin masu yin irin wannan, don Allah su kauce yin wannan ɗabi'a, domin ba ɗabi'a bace mai kyau.
To su ma masu bibiyar mu a shafin Facebook mun ba su dama sun faɗi ra'ayinsu, Baba Gaza me suke faɗa?
To Baba Suda, lalle ka yi kira masu sauraro kuma sun ansa, domin Aisha Hassan Muhammad cewa ta yi. Gaskiya idan na ga irin waɗannan ina mugun jin kunya, ya kamata a ce su daina. Abasiniya Hotoro ya ce ai wanda yake yi shi yake jin kunya, daga nan shi ma sai ya rufe idanu ya ci gaba da cewa wanda ya zo wucewa ina ruwansa, na taɓa wucewa na ga wani yana yi muka haɗa ido, daga nan sai zaro idanu ya ce ni kuma na ƙi ɗauke idan har sai da ya ji kunya ta. Shi ma dai kalaman nasa ya ba wasu masu sauraro dariya, inda Saminu Rabi'u Kibe ke cewa Baba Suda a gaskiya hakan bai dace ba kuma ƙazanta ce. Lawal Adamu ajiyar zuciya ya buga a karan farko ya ce ga amsa a zahiri, ai wanda ya gansu suna tsuguno shi zai ji kunya, don kuwa su inda suna jin kunya ba ma za su yi ba. Prince Mai Rago Kure ke cewa Baba Suda kenan, wallahi idan na haɗa ido da mutum yana tsuguno sai na ji kamar na zutse ƙasa saboda tsabagen kunya da nake ji. Abakar Kabiru Lambu shi ma ajiyar zuciya ya buga mai kamanni da cewa yana taɓawa, ko da yake ya fara magana da cewa Baba Suda a gaskiya, amma fa bai ƙarasa ba, ya lalle buri ya kama da mutum. Nazifi FKD Kumbotso yake cewa wanda ya haɗo da su shine yake jin kunya, domin da suna jin kunya ba za su yi akan hanya ba. Allah shirye masu yi, amin. Sagir Hussaini Ilyas yake cewa abin akwai takaici da rashin sanin mutuncin kai. Intisar Ayam take cewa gaskiya bai dace ba, don akwai wani layi da aka hana mu bin sa saboda irin haka. Jibril Ismail Fulatan, ga saƙonka, kace a gaskiya ina matuƙar jin kunya da zarar na ga irin waɗannan mutane. Ga wani lokacin ma nakan baiwa mutum shawara akan rashin cancantar hakan, daga nan sai ya zumbura baki. Dahir Muhammad Albashi, alasa na faɗa daidai, kake cewa a gaskiya babu daɗin gani, amma wasu ainihin haƙiƙa dole take kama su, babu fa ya ce suka iya. Yayin da Sheikh Limawa ya ce ikon Allah, ko da yake fa ya ɗan ya matsa baki, ga alama dai an zo wajen. Za mu ga da ra'ayin Imamu Muslimu Idrisa ne ke cewa gaskiya masu yi ba sa jin kunya domin wani halinsa ne, amma akan samu ya zama lalura kuma. Allah dai shi kyauta. Hakika Baba Suda an tafka muhawara akan wannan maudu'i da ya zama ruwan dare a tsakankanin mu al'ummar Hausa, musamman da ke bangarori irin namu nan haka.
To ya kamata dai gwamnati da sauran mahukunta har ma da masu yin su abin da ya dace domin magance matsalar. Tunda dai ai abin ba ya gagari kundila ba, idan kuwa har aka ce ya gagari kundilar gaskiya sai a ce abin da kunya. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Za kuma mu leƙa kasuwa mu ɗauko talla, marabanmu. To a nan kuma shelar gargaɗi da sanarwa daga cin garin gano Malam Abdullahi Musa ya sa aka yi a garin gaba ɗaya. Kan cewa da zarar amfaninsu na gona ya nuna to su yi hanzari su girbe su kuma kwashe a lokaci guda. Saboda yanzu masu bin dare fa suna ƙara yawaita.
A yanzu ma nan naje na ɗauko wannan, a yau na girbi, a yau na ɗauko shi.
A yau ɗin nan?
A yau na girbi, a yau na yanko shi na kashi gida.
To ba shi da yawan da zaka bar shi a gonar dai?
Ai ba wani abu ba ne dai, shi gero da kake ganin su ko da ƙwaya ɗaya ne dai aka zo aka yankar ma shi a cikin geron nan naka, in ka zo ka tara kaga ba za ka ji daɗi ba, sakamakon irin wahalhalun da mutum isha watanni nawa muke yin wannan abu. Ai bai kamata a yi wa mutum a yanka mar hatsi ba, ko ba ka ba ne? To shi yasa ne ma yanzu na sare shi na girbo shi, shi an ce musu abun ka yafi ka dabara.
A mu namu sai da ya kai kaman kwana 4, amma saboda mu akwai kannukan mu kuma muwa muna zuwa muna zama a sama kan irin wannan mutane. Kamar da sassafe kannan mu suka je, misalin ƙarfe 2 za su zo gida su ci abinci, ni kuma misalin ƙarfe 3 zan je gona, ba ni zan dawo ba sai misalin magariba, kuma da daddare na iya koma.
To wasu dai da suka noma gyaɗa su tun ma kafin ta kai ga nuna te ƙwari, wasu mayunwatan duk sun bi dare sun haƙe ta tun daga tushe, sun zata ta nuna tabɗijan. Ka san ita gyaɗa ta daban ce, ko ba a dafa ba ma sai ka ƙanca an sha ruwa. Don haka masu gyaɗar suka yi ayari suka dangana har gidan dagacin da ganyen gyaɗar a hannu ya ga zahiri da kansa.
Yi ga ta nan far ina aka cire, an cire ta. Na same su zan danka hukumar su akan bisaniyar abin da ya kama na hakina ne a biya ni.
Tana da yawa, domin kurfe guda na yo na to da shi gida, a ɗauro shi a keke ko gida ban zo da wajen sai da je wajen sarkin gano domin nuna masa in kai masa koke na akan wani al'amari da ya sha gaban mu yake damun mu. Allah da ikon sai tarar lokacin yayi tafiya sun je Jigawa baya gida. Maimakon a'a wai sun cira ne ko su ga ko da yaya ko babu, kuma ga ɗan nan bayi ta ba haka suka cira suke wa mutane ta'adi, sai mutum ya cira kawai ya tsinke ɗan abin da sa magani sai iyar to lokacin da bai karasu ba.
To jakadan labarin dai Mudira Alƙasim Muhammad Gano ya rawaito cewa dagacin ya sanar da shelar mutane su ƙara sanya ido sosai akan kayansu, kuma idan sun kama su kai wajen ‘yan sanda kar su ɗauki doka a hannunsu da kansu, haka ne ya kamata. To yanzu kuma tun da mun baro karkarar bari mu dawo cikin garin Kano, unguwar Ɗanbare, yamma da sabon titin Ringirod da ake yi, inda aikin titin ya zo wa mutanen wajen a hagunce, domin dai an yi ƙatuwar kwalbatin ƙarƙashin ƙasa mai fitar da ruwan unguwanni da dama tun daga Kuntau. An kuma tuntsirar da ruwanta zuwa wajen nasu gidajen sai aikin ya tsaya, tabɗijan. Kaga kenan su can kace kara a kansu, ruwan unguwannin gaba ɗaya duk akan gidajensu yake ƙarewa.
Duk lokacin da aka yi ruwan sama ba ma samun kwanciyar hankali, sai a yi sati ruwa yana shiga cikin gidajenmu. Wallahi a yanzu magana da nake ma, akwai wanda sun bar unguwar saboda matsalar ruwa, da akwai wanda idan dai aka ce an yi ruwan sama wallahi sai su kwana a tsaye. Kuma da a ce wucewa ma yake da sauƙi, zuwa yake tsaya bai ki gaba ya ki baya. Muka ɗauko hayan mota wacce za ta zo ta ringa tauna ruwan nan, tunda dai kamfani sun zo sun fitar mana girman kwatar da suke so a yi. Muka kira ta tauna ta aikin wuni guda bata gama aikin ta ba saboda yanayi na kuɗi ta tafi. Muka zo muka kirawo masu yin haƙa da hannu, suka ce duk mita ɗaya a naira 4,000 za su ma muka ba su abin da za su ba su, suka yi mana aiki suka tafi, su ma suka tafi. To amma har yanzu iwar haka aikin jiya yau ba a samu mafita ba.
Nawa kuka kashe jimilla a gurin?
Wallahi mun kashe kuɗi ya kimanin 400,000. Muna kira gwamnati da kuma su wannan kamfani ɗan tata an samu su zo su taimaka su yi mana wani hanyar ta ruwa.
To Allah Ubangiji dai ya sa a fidda a'i a rogon, domin dai ko shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Foundation Alhaji Muhammad Abdullahi Bello Gadon Ƙaya ya ce, idan irin hakan ta faru maslahar al'umma ake dubawa.
To sai a duba maslahar jama'a, shin inda aikin nan namu ya tsaya, shin akwai wani abu da za mu yi musu wanda ba zai cutar da al'umma ba? Wannan shine ya kamata a yi. Su yo riba su dawo baya, su duba wannan maslahar al'umma wanda shine zai sa su su yi ciki lafiya baka lafiya.
To yanzu kuma sai wajen yin do'a'i, mu ji cikakken rahoton fannin nan namu na.
A wannan makon, fannin namu na tabɗijan ya ƙara yin duba ne na tsanaki kan wani abu da yake rayuwa a cikin al'umma. Sai dai al'umma da dama sun san wannan abun ba tare da sun san sunansa ba. Kan hakan ya sa muka shiga cikin al'umma da tambayar mu, wai shin menene tsatso?
To ni dai gaskiya ban san ko menene ba.
Menene tsatso?
Tsatso wani abu ne wanda yake shiga haka kamar jikin gero haka kafin a saba wannan kwaban nan nashi, kuma ana samun shi cikin rake.
Tsatso, ni dai wallahi ban san me tsatso ba. Tsatso wani abu ne mai ƙafa biyu, shi ne nan ake ce mai tsatso.
Tsatso shi wannan karin magana da mutane, amma ni ban sani ba.
Kamar ka kwaɓa waina haka, zaka wainan masa, ai zaka iya ajiye ta ta kumbura ta tashi, ko kuma fanke.
Shine tsatso?
Eh.
Malam Magaji Ahmad Gaya malami ne a sashen koyar da Hausa a tsangayar nazarin harsuna da ke Jami'ar Sa'adatu Rimi Kumbotso da ke nan Kano, ya yi mana bayani a kan tsatson.
Tsatso yana ɗaya daga cikin ƙwari wadda ake da su a ƙasar Hausa. Sannan kuma tsatso ɗin nan yana zama a cikin karan gero ko kuma ɓawon bishiya ko kuma na ɗorawa. Wasu lokutan kuma idan an zo yin girbi, kamar girbin gero ko kuma girbin dawa, a cikin wannan ƙwansan dawa ɗin yana maƙalewa. Lokacin da ka zo yin girbi ka doki ƙasan gero, a lokacin wannan tsatso ɗin zai faɗo kan mutum. To lokacin da ya faɗo kan mutum kuma, hakika an yi takura zai ciji mutum. Bayan nan yana da launi guda uku. Launi na farko daga bakinsa yana da jaja-jaja, daga tsakiyarsa yana da launin ruwan kwai, Da ƙarshensa kuma wajen bindinsa yana launin baƙi.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Hassan Mamuda ya une jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.